أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Asabar, 10 ga watan Musulunci Rabi'u Nisani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda ya yi daidai da a 5, ina jin haka ne ko, 5 ga watan 11 miladiya shekara ta 2022. ‘Yan uwa, barkanmu da sake dawowa bayan satin da ya gabata mun buɗe karatu na wannan babban littafin na wannan babban malami, wannan littafin na Nailul Autar min Asrari Muntakal Akhbar da Shekhin malami a al-Imam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani. A satin da ya gabata mun buɗe karatu, mun yi addu'o'i na fatar Allah ya saka mana albarka, ya ba mu ƙarfin gwiwa, ya ƙara ba mu fahimta, ya taimake mu game da wannan karatun. Mun ji karatun cewa wannan littafi karatu ne na rayuwa, karatu ne wanda yake buƙatar haƙuri da basira da zage damtse da koyon ilimi na mutum ya san cewa lalle makaranta ce ya zo, to wannan shi zai samu amfana da wannan littafi mai albarka. Mun ji kaɗan daga muƙaddima a cikin wannan littafi mai girma, amma kafin mu fara karatunmu muna son mu yi general bayani na game da wannan littafi da kuma wanda ya wallafa wannan littafin. Daga farko mun ji cewa wannan littafi, littafi ne da shi Imamu Shaukani ya wa sharhi. Ainihin wannan littafi sunan shi wanda aka wa sharhi shine Muntakal Akhbar min Ahadisi Sayyidil Akhyar na Sheikh Malami Al-Majd Ibn Taymiyyah, kaka ga Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah. Wannan littafi na Muntakal Akhbar littafi ne wanda ya tattara littafai na ahadisul ahkam, wato hadisai wanda suke magana game da hukunce-hukunce. Mun san hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda za su zo akan magana game da halaye, akhlaq, wasu game da al'adab, ladubba, wasu game da abin da ya shafi a tafsirin Alƙur'ani. Ga sunan dai, to shi malam sai ya tattara hadisai waɗanda suke magana game da hukunce-hukunce na addini. Za mu zo mu ga fiƙihu ɗin yadda malamai suka raba shi. To wannan salo ne da malamai suka ɗoka. Shahararrun littattafai a wannan fanni na ahadisul ahkam, mun ji akwai littafin al-Muharrar da kuma wannan littafi na Muntakal Akhbar, sai kuma na uku wanda shine littafin Bulugul Maram na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Akwai Umdatul Ahkam. Amma waɗannan uku ɗin su suka fi shahara, waɗanda aka sani da littafai na Waton na hukunce-hukunce. Don haka shi littafin Nailul Autar yana ɗaya daga cikin manya-manyan littafai na Imam Shaukani. Kuma kusan ya fi su waton hasila ilmiya, tattara ilimi daban-daban da sauran littafan shi. Malami ne wanda yake mutafannini ɓangarori da dama, amma duk cikin littafan shi, kamar da malamai suke cewa, babu littafin da ya kai matana irin Nailul Awtar. Yana da Fathul Qadir wanda ya na tafsiri, ko shi ba ƙaramin littafi ba ne, duk da cewa malamai sun fi gabatar da Nailul Awtar in terms of hasila ilmiya da Fathul Qadir. Saboda Fathul Qadir akwai wasu ilmomuka waɗanda za ka same su ko ba a cikin Fathul Qadir ba, amma Nailul Awtar watan ya zo da wata siga da wani salo da wata ƙwarewa ta ilimi wadda da wahala ka same ta a cikin abin nan wasu littafai wanda ba su ba. Saboda haka wannan littafi ya bambanta da sauran littafai na sharhi na hadisai. Cikin dalilin da yasa ya bambanta, malamai suka ce malami ya yi ƙoƙari iya matuƙa wajen istinbaɗi, tsakuro abubuwa da hadisai suke karanta suwa a cikin littafi, tare da nuna hujjoji daban-daban, tare da ƙarfafar da su ta magana ta wasu hadisai da ayoyin Alƙur'ani da maganganun sahabbai da ra'ayuka na mazhabobi daban-daban. Sannan bayan ya yi haka, Imamu Shaukani bai barin ka haka kawai ya barka ka je ya ce ma wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Imamu Shaukani sai ya zo da hujja ya rajjaha wannan magana da aka yi ba ta da ƙarfi saboda kaza da kaza, wannan da aka faɗa ta fi ƙarfi saboda kaza da kaza. Har wa yau wannan littafi na Nailul Autar ya yi fice da irin yadda shi Imamu Shaukani yake kula da takharijul ahadith. In ya kawo maka hadisi, musamman in ba na Bukhari da Muslim ne ba, sai ya kwankwance maka shi, ya bayyanar da hanyoyin da wannan hadisin ya zo. Wannan hadisi ingantacce ne saboda kaza da kaza, ko kuma bai inganta ba saboda kaza da kaza. Kuma cikin abin da ke bambanta wannan littafi da sauran sharhuka, malamai suka ce saboda shi Imamu Shaukani mutafanni ne, yana da ilmuka daban-daban. In kana magana fiqh, malami ne na fiqh. In kana magana ta usulul fiqh, malami ne na usulul fiqh. In kana magana na luga, malami ne na luga. In kana magana gefen tarihi, malami ne na abin nan na tarihi. To wannan yana cikin abin da ya ƙara mu wannan littafi na Nailul Awtar fi sharhi Muntakal Akhbar ko kuma fi asrari Muntakal Akhbar. Zaka ga wasu taba'o'i suna kira ne Nailul Awtar min asrari Muntakal Akhbar. A wasu littattafai kuma Nailul Awtar fi sharhi Muntakal Akhbar. Duka nuskha ne, different abin nan ne, amma duka littafi guda ne. To kafin mu je game da maganar Imam Shaukani da littafin Nailul Awtar, da cewa mun faɗi wani abu akai. Waye wanda asalin shi ya rubuta wannan Muntakal Akhbar wanda shi Imam Shaukani ya wa sharhi? Muka ce shine Majd ibn Taymiyyah, wanda a ya zo a ƙarni na shidda na hijira, a wata Madina, a wani gari da ake ce Harran. An haife shi al-Imam Majd Majduddin Abul Barakat Abdulsalam bin Abdullah bin Abil Qasim Ibn Taymiyyah Al-Harrani, wanda a mazhabar shi yana bin mazhaba ta Hanabila. Malami ne na fiqhu, malami ne na usulul fiqh, malami ne na tafsirin Alqur'ani, malami ne na hadisi. An haife shi a wuraren shekara ta 590. Yanzu muna shekara ta 1444. Kusan shekara nawa kenan aka abin nan? In muka ce shekara 1490, shi an haife shi a 444 ko? Shi kuma an haife shi ta 590. Yanzu da haihuwar shi wajen shekara nawa kenan? Wajen shekara 900. Ya tashi a gida wanda ya shahara da ilimi, da ilimin addini, da ilimin hadisi. Duka zuri'arsu zuri'a ce ta gida, family wanda aka sani da ilimi. Don haka a garin da an yi magana gidan ilimi to ana nufin gidansu. Don haka ko da ya tashi, ya tashi a gida na ilimi, ya tsakata a cikin ilimi, ya yi tafiya bayan ya nemi ilimi a nan Haran cikin garin Suriya ta yanzu, ya tafi Bagadada, inda yanzu a ƙasar Iraki, ya domin ƙaro ilimi. Ya yi tafiya ta ɗaya, ya yi tafiya ta biyu, ya haɗu da malamai na duniya. A wancan lokaci Bagadad ita ce duniya ta ilimi wanda duk wani malami da isa ya ƙosa sai ya je Bagadada. In ma baka je Bagadada ba to ana ganin iliminka da saura. To ya je can tun tafiyar farko da ya yi da ɗan kawun shi a matsayin wanda zai taimaka mashi, yana ƙarami lokacin bai isa tafiya ta ilimi ba, amma cikin ikon Allah ya tafi da ne taimakon ɗan kawun shi wanda shi babba ne gare shi ga shekaru, amma sai ya zama yanzu ba ma ɗan almajiri yake ba, ɗan ƙolo, a'a, yana musharaka shi wajen neman ilimi. Kafin ya yi tafiya ta biyu a shekara ta 609, fita ta kan shi ta zaman kanshi ta neman ilimi. Don haka ya yi fice tun yana ƙarami a wajen ilimi. Kusan duk malaman wancan lokaci ya haɗu da su, ya nemi ilimi wajensu. Don haka ko da shi wannan Majd ibn Taymiyya, ya ce Majd ibn Taymiyya kaka ne ga Sheikh al-Islam Abdul Halim ibn Taymiyya, wanda shi malami ne babba, wanda aka ce game da ilimi a wancan la yashaqqu bihil gubar, waton ba wani wanda ke iya daga masa hannu ɓangare na ilimi, ana ganin ba wanda ya kai shi. Amma ku ji wani ikon Allah, wa fawqa kulli dhi ilmin alim, da ya haife ya dan shi baban Sheikh al-Islam, sai ya zamo ya wuce shi ma ga ilimi. Ana ganin ba wanda ya kai shi, sai ga baban dan shi ya wuce shi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah shi kuma shi ya ce jaye ba nuri, har ya samu laƙabin Sheikh al-Islam, wanda Sheikh al-Islam malamai suke cewa in ka ce in akwai hadisin da Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah bai san shi ba, to ba hadisi ba ne, baka yi ƙarya ba. Ba a cewa babu hadisi da bai sani ba, amma da wahala. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kada ku manta, wannan mazhabobin guda huɗu duk sai da ya karaɗe su, sai da ya musu hidima, shine gata ga wannan mazhabobin guda huɗu. Shi ya nuna, ya zo da manhaji na cewa wannan mazhabobin guda huɗu suna tafiya ne ba wai suna cin karon juna ba, kowa yana ƙoƙari ne game da abin da Allah ya fahimtar da shi. Ya rubuta littattafai da dama irin su Raf'ul Malam an A'immatil A'lam, wanda Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kamar da Imam Zahabi ke cewa, daga saman shi har ƙasan shi ilimi ne.
To wannan ya bar malamai a matsayin ɗalibai da dama da ya karantar. To kafin mu je, yana da kyau shi wannan Majd Ibn Taymiyyah musamman ya aqida shi. Mun ji game da abin da ya shafi mazhaba. Yana a mazhaba Hanabila. Kusan abin da ake cewa mazhaba shine fahimta ta malaman fikihu waɗanda suka yi ƙoƙarin fitar da hukunce-hukunce daga Ƙur'ani da hadisi, sai suka zamo mazhaba, wato fahimta wannan malami. An yi mazhabobi da dama, irin su mazhaba Abi Thawr, Imam Tabari ma shi ma yana da mazhabar shi wadda ake bi. Amma mazhabobi waɗannan guda huɗu su aka wa hidima, su ne suka yi saura waɗanda suna da mabiya har a yanzu a bangon duniya, waɗanda idan aka ce wal a'immatil arba'atil mujtahidin to ana nufin su. Muna da mazhaba ta farko, mazhabat Abu Nu'man Muhammad, Abu Hanifa, Abu Hanifa Nu'man, wanda wannan mazhaba tashi lokacin da ya zo da yake yana gaban su ga shekaru, wasu ma malamai sun tafi akan cewa tabi'i ne Abu Hanifa. Don haka ko da ya zo ba a haɗa hadisai ba, babu Sahihul Bukhari, babu Sahihul Muslim, babu a Musnad, duk wannan masanid ma babu su. Don haka ba a tattara hadisai a wuri ɗaya ba. Don haka akwai ƙarancin ilimin hadisi. Kuma duniyar musulmi a wancan lokaci ta samu kanta a waton ta haɗu da wasu al'ummomi daban-daban waɗanda suka shiga cikin addinin musulunci. Don haka kada ku manta akwai tunani irin na Igirek, irin na falsafa, irin na Turawa. Don haka da yawan sun shiga addinin musulunci, don haka za su zo tare da suna son addini, amma za su zo da wancan falsafa tasu. Don haka shi ma malami na musulunci yana da buƙatar ya san ilimin falsafa da ilimin mantiki wanda shine logic, domin ya iya tafiya da waɗanda suke da irin wancan tunani. Don haka Imamu Abu Hanifa yana da zurfi gefen ilimin mantiki da gefen falsafa. Duk da cewa compared to ilimin hadisi wanda yake da shi bai kai sauran a'imma ba, irin su Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad. Wannan mazhaba ta yi fice ƙwarai, suna da littattafai daban-daban kamar irin Matn Abi Shuja da sauransu. Imamu Abu Hanifa akwai wurare da dama, musamman irin a Eastern abin nan Asia, irin wuraren da suka shafi irin India, Pakistan, Afghanistan, duka waɗannan suna bin mazhabin Imamu Abu Hanifa. Sai Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, wanda ya zauna a garin Madina, malami ne na ilimin hadisi, malami ne na fikihu, wanda sai Imamu Shafi'i da sauran malamai duka sun yi karatu a ƙarƙashin shi. An san shi ƙwarai wajen tsantseni na harka ta bin ilimin addinin musulunci da hidda hukunce-hukunce. Ya shahara ƙwarai wajen darajanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imamu Malik, saboda darajantawa da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya zo a garin Madina yana akan raƙumi zai sauko ƙasa, bai iya hawan raƙumi, ce bai iya hawan yana sama a garin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a kwance.
Don haka zai jawo raƙumin shi yana jiya in ya shigo garin Madina. Imamu Malik idan zai karantar da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi wanka, ya saka kaya masu kyau, ya saka turare, ya yi rawani, sannan ya zauna ya karantar da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Imamu Malik yana ɗalibai da dama kamar su Imamu Shafi'i kamar da muka ambata, wasu a Imamu Suhnun, akwai Ibn al-Qasim da sauransu. Babban littafin da aka sani Imamu Malik shine Muwatta Imamu Malik, wanda Imamu Malik ya bi salo na fiqhu na hadisi. Muwatta Imam Malik duk ya girme wannan littafan su Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim da wannan masanid. Akwai mudawwana wadda aka rubuta wadda duka ra'ayoyi ne da fatawoyi na Imam Malik, Mudawwanatul Kubra. To da yake ba akan wannan mazhabobin muke magana ba, na tsakuro ne Imam Shafi'i shine. To kafin wannan Imam Malik wuraren da ake bin mazhabar shi musamman shine a Garbu Ifriqiya ko Shimali Garbu Ifriqiya, su ne a wannan Afirka tamu ta abin nan ta yamma ake cewa ko ta arewa, amma da Garbi Ifriqiya, abin da ya shafi a West Africa, mai West yamma ko su ne inda ya shafi su Najeriya, su Ghana, su Nijar, Kamaru da mi duka, a wani ɓangare na Misira duka suna bin mazhab Imam Malik, ka hadda wasu ɓangarori na abin nan East Africa irin su Sudan da sauransu. Mazhaba ce wadda ita ma Allah ya sa mata albarka, wanda zaka gani akwai garuruwa da ma ba su bi mazhabar Imam Malik, amma idan aka zo a kotu ɗinsu abin da ya shafi shari'a ta kotu, hukunce-hukuncen alƙalanci, za ga an kuma musamman abin da ya shafi gado ana kuma mazhabar Imam Malik. Sai Imam Shafi'i, Abu Idris Shafi'i, ko shi malami ne na hadisi kuma malami ne na fiqihu, wanda malamai suna ganin shi ne ma farkon wanda ya fara rubutu game da ilimin usulul fiqh, wanda ya rubuta littafin shi al'um, fitar da abin da shafi fiqhu, wanda ya yi ƙoƙarin haɗa ilimin hadisi da ilimin fiqhu. Don haka malami ne na hadisi, in kana maganar malamin hadisi ya san ilmin rijal da dukkan fannoni na hadisi, at the same time ko malami ne na fiqhu. Ya yi karatu wajen Imamu Malik da sauran malamai, kuma ya karantar da ɗalibai na da ɗalibai manya-manya irin su Imamu Ahmad kanshi. Mazhabar da wannan mazhaba mafi yawa East Africa irin su Kenya, irin su Somali da Djibouti da wani ɓangare na Egypt, irin su Uganda suna bin wannan mazhaba ta Imam Shafi'i. Sai Imam na gaba na ƙarshe cikin wannan guda huɗu, Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda shi mazhaba shi Allah ya sa mata albarka, malami ne na hadisi, wanda wasu malamai suna ganin ma a gefe ya fi ƙarfi fiye da gefen hadisi fiye da zama malamin fiqh. Malami ne wanda su Imamu Muslim da Imamu Bukhari da sauran wannan malamai duka sun yi karatu ƙarƙashin shi. Malami ne na aljarhu wa ta'dil da sanin rijal, Don haka ma wasu suke kiran mazhabu Imam Ahmad cewa mazhabu ahlul hadis. To wannan su ne dai mazhabobin guda huɗu. Wannan mazhabat a yanzu ta fi ƙarfi a abin nan ƙasashe na Gulf, irin Saudiya, irin su Amman, wannan guda shida ne ko? Saudi, UAE, Kuwait, Qatar, Amman da Bahrain, da gefen su Suriya, duka suna bin wannan mazhaba. Akwai mazhaba ta biyar, mazhabun zahiriya, amma specifically ƙasa ko wasu wurare da ake bin mazhabun zahiriya, a ce ga su jama'a da suke bin mazhabun zahiriya, ya kace sani na babu. Sai dai ra'ayuka wanda misali mutum zai ɗoka a ciki saboda ƙarfin hujja ta a wannan mazhaba shi amfani da su. To shi Imamu Majduddin Ibn Taymiyyah yana bin mazhabu Hanabila. Kuma game da aqida shi yana akan aqida ta Ahlus sunna. Ma'ana mazhab Ahlus sunna ita ce wadda bata yadda da tawili ba da wasu bid'o'i, kuma akan haka gina dan shi da kuma jikan shi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wanda littafin nashi ya aza shi akan yadda ake tsara littafai na fiqihu na hadisi, shine a fara da abin da ya shafi babul miya, tsarki, bayan tsarki sai sallah, da nau'ukan salloli ta farilla ta abin nan da sauransu. Bayan sallah sai abin da ya shafi azumi, zakka, hajji, sai a shigo ma ɓangare na biyu na fiqhu. Ya bar littattafai da dama a ilmomi da dama, kamar irin littafin atraf al-hadith at-tafsir, ahadith at-tafsir, da wata waƙa da yi game da ilimin qira'at, da littafi al-ahkam al-kubra, da Muntaka wannan littafi fil ahkam, da sauran littafai na fiqhu. To wannan kenan game da shi mu'allifin Majd ibn Taymiyyah wanda yayi wannan littafi na abin nan a Muntaqal Akhbar. Ya tsakuro wa'annan littafan, wannan hadisan littafin shi daga cikin manya-manyan ummahatul kutub na hadisi, irin littafin Al-Muwatta da Musnad na Imam Ahmad da Musnad na Imam Muhammad Idris Ash-Shafi'i da Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, Sunan Abu Dawud, Sunan abin nan Marasil na Abi Dawud, Aljami' Sunan na Abi Isa At-Tirmidhi, da Sahih Ibn Khuzaima, da Sahih Ibn Hibban, da Mustadrak na Al-Hakim. Duka wannan cikin wannan littafan ya tsakuro wannan hadisan shi na wannan littafin. To sai Imamu Shaukani. Waye Imamu Shaukani? Imamu Shaukani sunan shi Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Abdullah Ash-Shaukani. Ana ce mai Shaukani, ana ce mai As-San'ani, amma ya fi shahara da Imamu Shaukani. Idan aka ce As-San'ani ana nufin mu'allifin littafin Subulus Salam. Shi mu'allifin littafin Subulus Salam ko shi mujaddadi ne, mujtahidi ne, wanda ya zo Imamu Shaukani bai haɗu da shi ba. To don haka da an ce As-San'ani ana nufin wancan mai Subulus Salam. Shi ita wannan Shaukani A nisba ce an danganta shi da wani gari ne wanda ake ce Shaukan, wani ɗan ƙauye ne a cikin ƙauyukan wuraren Sahamiya, cikin ƙabilolin Khaulan waɗanda suke a cikin garin Yaman yanzu. Tsakanin Shaukan da garin Sana'a, ina ne Sana'a? Capital na Yemen. Tafiya ce a kamar ka ce kilomita abin nan 25. Kun ga ba nisa. Kilomita 25 kamar daga nan Abuja, cikin garin Abuja zuwa ina? Ya kai zuba? Eh? Ta. To, shi wannan garin na Shaukan ko shi gari ne wanda ya zama santa ce ta ilimi. Da yawa malamai waɗanda aka samu sun yi fice a wannan gari irin su Allama Abul Ala Unais ibn Muhammad bin Unais Shaukani, da irin Ummul Fadl Karima bintu Abil Hassan, ko ita wata babban malama ce, da babanta, da Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad Ali ibn Shaukani baban shi, duka sanannu ne ta ɓangaren ilimi. Imam Shaukani ya tashi ya tsatsata ko shi a gidan ilimi, gida wanda aka san ya shahara da ilimi, wanda ko shi da an yi magana ilimi to ana nufin gidansu. Wannan shine dalilin da ya sama aka ce Imam Shaukani da ya tashi fita ya je waje neman ilimi, ya je wata ƙasa. Kun san malamai duka sai sun yi rihla fi talabil ilm, sai sun yi tafiya wajen neman ilimi. Ɗaya daga cikin malaman shi ce ina zaka? Yace zai neman ilimi, yace a'a, ya zauna ba buƙata ya je waje. Ka gama da duk malaman da suke a nan garin Shauka? Dalili na farko. Dalili na biyu yace dalilin da ya hana mashi zuwa neman ilimi, baban shi bai yadda mashi bai fita waje dan yana ganin babu buƙata. Don haka wannan yana cikin dalilin da malamai suke cewa ana ganin cikin albarka da Allah ya sa mashi ta ilimin shi ya girma ya tumbatsa, shine biyayya da yawa mahaifin shi ta ya ce mai ba zai je waje wajen neman ilimi bai yi haƙuri kuma ya nemi ilimi ya zarta mutanen da ma suka fita waje. Dan a can da komai iliminka in baka yi yawo wa arrihila fi talabil ilmi ana ganin iliminka bai abin nan ba. Don haka sai ka je Iraki, sai ka je Misra, Egypt, mun gane, sai ka je Kirawan, sai ka je Kufa, duk inda manyan zakakuran mutane, sai ka je irin su Bukhara, irin wannan garuruwan na Tajikistan inda malaman ilimi suke na hadisi, su Indiya duka sai ka je ka nemo ilimi, sannan za ka iya ɗaga hannu a matsayinka na malami. To shi duk bai je su ba. Don haka cikin abubuwan da malamai suke cewa abinda Allah ya ba Imamu Shaukani bai yi tafiya ta neman ilimi ba, amma ya wuce ya tumbatsa kamar duka ya je wannan garuruwa na neman ilimi. Kuma cikin al'ajabi na Imamu Shaukani akwai wasu ilmumuka da Allah ya samu shi albarka hawa yau cikin albarka biyayya ga iyayen shi. Bai karanta su ba, nazarin su yayi sai ga su yana karantar da su ga ɗaliban shi kamar ya karanta su. Saboda malaman shi ba su da wannan ilimin. Sannan Imamu Shaukani a yini tsakanin ɗaukar ilimi da karantar da ɗaliban shi da yake yi, don yana karanta suwa shi ma yana tafiya zai nemi ilimi, shi ma yana da wasu darussa da yake karantar da ilimi. Don haka ce tsakanin ɗaukar ilimi da yake da karantar da ɗaliban shi da yake yi yana da darasi 13 a rana. Ya karanta wajen wannan malami, ya karanta wajen malami, yana da darasin da yake karantar da ɗalibai ilmin fiqh, ilmin usulul fiqh da wannan darasi 13 a rana. Kun ga albarkar lokaci ko?
In kawwa Allah biyayya, sai Allah ya sa maka daraja a cikin iliminka. Don haka Imamu Shaukani aka ce tun malaman shi suna da rai, tun yana ƙarami, yana ɗan shekara wajajen 10, 20, ya zama malaman shi suna na, amma yana fatawa. Kai har malaman shi, wasu cikin malaman shi suna nuna in an ka zo da wata fatawa za su ce aje wajen Shaukani. Imamu Shaukani a bayan ya tumbatsa ga ilimi, an saka shi a matsayin a Qadil Qudat na garin Suriya, wanda Qadil Qudat, alƙalin alƙalai, martaba ce ta ilimi, wanda ya yi ta ƙoƙarin noƙewa, amma malaman shi da wasu wanda suke magabata gare shi suka nuna mashi cewa lallai wannan bayan alƙalin alƙalai na wancan lokaci ya mutu, shi ne mafi cincinta. In bai yi haka ba, to za a ba wani alƙalin alƙalai wanda bai cincinta ba. Amma saboda tsantseni da gudun duniya, ya yi ta inda inda wajen karɓar wannan mukami na alƙalin alƙalai. Na biyu, ya ce bai da ƙwarewa, don shi bai ma zuwa kotu wajen sauraron shari'a, don haka akwai wasu terms, mustalaha wanda bai sani ba, wanda sai kana zuwa kotu zaka abin nan. Amma cikin ikon Allah, bayan ɗan lokaci kaɗan sai gashi Imamu a abin nan Shaukani ya ƙware, ya zama ma ya gabaci waɗanda suka zo kafin shi a matsayin alƙalin alƙalai. Har wa yau ya ce dalilin da ya hana mashi, cikin dalilan da suka hana mashi karɓar alƙalancin na shugabanci na alƙalin alƙalai, shine yana son ya keɓe lokacin shi don neman ilimi da ba da ilimi. Sai gashi Allah ya sa mashi albarka, duk mafi yawan littattafan shi lokacin da ya karɓi wannan muƙamin na alƙalin alƙali, a lokacin ya rubuta su. Don haka ya zama a kullum komi gajiya da ya, alal aƙalla sai ya ɗauko alƙalami ya rubuta wani abu. Yanzu ka duba wannan littafi na Nailul Awtar, akwai mai mujalladi 3, akwai mai 6, akwai mai 9, akwai mai 16. Jiya nake kallon wani malami a Saudiya, shekara ta 34 yana sharhin littafin nan. Yes, akwai uzuri da ke gitto mashi, amma shekara shi 34. To yanzu idan an yi sharhin cikin, yanzu ka ɗauka ko cikin shekara 10, ina ga wanda ya rubuta shi? Yanzu Allah, da rubutawa da karantar da abu, wanda fi sauƙi? Don haka wannan littafi ne mai daraja. Imamu Shaukani malami ne kamar da muka ce dukkan fannoni. Ya san ilimin fiqh, ya san ilimin hadisi, duk wasu ilimuka da suke related to addini, Imamu Shaukani ya yi fintinkan game da su, ya zarta tsarin shi a wancan lokaci. To yana da kyau mu san aqidan mutum, dan duk wanda zaka karatu game da shi ya kamata, ko yanzu in zaka karatu wajen malami, ya kamata ka san aqidar shi. Dan in ya faɗi wani abu, zaka iya gano wannan son rai ne ko kuma son kai. To Imamu Shaukani a farkon al'amarin shi da ya tashi, ya samu mutanen shi suna akan aƙida ta Shi'a ta Zaidiyya. A Yemen, a wancan lokaci suna akan aƙida ta Shi'a ta Zaidiyya. Amma me ake ce ma Shi'a Zaidiyya? Duk cikin abin nan na firaq na Shi'a, ƙungiyoyi na Shi'a, ba wata aƙida, ba wata firqa wadda ta fi kusa ga Ahlus Sunna irin Zaidiyya. Dan su Shi'a su kawai bambancin su da Ahlus Sunna bayan magana ta fiqh su shine su duk da cewa shugabancin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman yayi, amma suna ganin cewa Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Usman daraja. Shi ne kawai magana shiyarsu Zaidiya.
Don haka ba su kafirta sahabbai, ba su wasu tawilat. To amma bayan ma Imam Shaukani ya tumbatsa a duniya ta ilimi, kamar da yake faɗa, ya zo ya ga ba wa tsira da dacewa shine face bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya zo cikin Alƙur'ani da kuma sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don shi ne zaka ga Imam Shaukani na cikin magabata na wannan zamani da ake kira da an ce wannan zamani al-asr al-hadis. Da Imam Shaukani a so ba har yanzu bai shekara 200 da mutuwa ba, yana cikin manya-manya ahli sunna. Dan shi ne zaka ga malamai na ahli sunna da yawa sun karantar da wannan littafi, kamar irin Sheikh Muhammad Ibn Usaimin, shi ma ya sharhin wannan. Sheikh Fallata, wani babban malami Saudiya, shi ma ya sharhin wannan littafi. Da mafi yawa su Imam Fauzan duka sun sharhin wannan littafi. Don haka Imam Shaukani malami ne na ahli sunna, ba ɗan zaidiya ba ne. A farko al'amarin shi zaidi ne. Mun gane ko? To amma daga baya, kamar da muka ce, baya ilmanta yana akan mazhaba. Har wayo mazhaba ahli sunna, har wayo abin da ya manhaj na Imam Shaukani shine baya da ta'assubanci. Me ake cewa ta'assubanci? Ko da ga mazhabarka ta saba ma dalili saboda ta'assubanci. Kun gane ta'assubanci ko? Sai ka ga mutum kamar yanzu dan malikiya, in an ce mashi ga abin ga in dai malikiya sun hau wannan, saboda ta'assubanci na malikiya zai ce a mu dai mazhaban mu za mu bi. Dan shafi'iya ma zai ce haka, ko da ga hadisi kaga. To Imamu Shaukani ya yi fice wajen zai rajjaha maganganu ba tare da ta'assubanci ba. Kuma cikin darajar shi ta wannan littafin, kamar da malamai suke cewa, zai koyar san maka ilimi na kana iya istinbadi, deducting daga Qur'ani, daga hadisi. Malaka zai waton gina maka ƙwarewa wajen iya istinbadi, deducting daga Qur'ani da hadisi. Zai koya maka ‘yanci na ilimi, na ka gane cewa kowa ana iya karɓar maganar shi, kamar da Imam Malik ya ce, kuma ana iya aje maganar shi sai magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Duk magana ko ta wace in ta saba ma dalili ana iya aje ta, in dai ba magana Annabi ita ce dalili. Don haka wannan littafi jama'a na Nailul Awtar ba ƙaramin littafi ba ne. Imam Al-Shaukani yana da littafai da dama irin su Fathul Qadir, irin su Ibtalu Da'awa, Al-Ijma' ala Mutlaq as-Sama', Ithaf al-Akabir bi Isnad ad-Dafatir, Irshad al-Fuhul ila Tahqiq al-Haqq min Ilm al-Usul, Irshad as-Sali ila Dalail al-Masail da sauransu. Amma wannan littafin shine yafi kowane a waton suna da kuma fitar da abin nan nashi na ilimi. To wannan kenan a taƙaice, yake ko satin da ya gabata mun faɗi darajar wannan littafin. Bari mu yi muƙaddima minti 5 domin da mun dawo wani sati za mu shiga cikin karatu hofa insha Allah. Kamar da muka ce, wannan littafin Nailul Awtar fi sharh Muntaqa al-Akhbar li ahadith Sayyid al-Akhyar littafi ne wanda yake magana game da sharhi na kutubul ahkam. Me ahkam? Shine hukunce-hukunce na shari'a. Yanzu musulunci ya zo da komai. Yanzu in ka karanta Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha qul a'udhu birabbin nas, zaka samu Alƙur'ani ya ƙunshi komi. Ya ƙunshi abin da ya shafi zamantakewa, abin da ya shafi ladabi, abin da ya shafi halaye, abin da ya shafi hukunce-hukuncen aure, abin da ya shafi tsarki, abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi cinikayya, abin da ya shafi siyasa, duka zaka samu a cikin Alƙur'ani.
Haka shi ma hadisi, sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ta zo sharhi, ita ma haka take. Aikin annabi da faɗar annabi da abin da annabi ya ga ana magana duka suna fassara alqur'ani. To malamai wajen rubutunsu na hadisai suna da salo daban-daban. Akwai littafan hadisi waɗanda duk suka haɗa komai da komai, kamar irin littafin Sahihul Bukhari. A cikin littafin Sahihul Bukhari zaka samu akhlaq, zaka samu adab, zaka samu ibadat, zaka samu fiqh siyasa, zaka samu tafsiri duka a ciki, irin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. To amma akwai wasu littafai waɗanda su abin da suka ɗauka kawai cikin hadisai za su duba cikin wannan littafan na hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi magana kawai game da hukunce-hukunce. To wannan hukunce-hukunce su ake ce maga musulunci fiqhu. Shi ake ce ma sanin yadda hukunce-hukunce suke. To wannan fiqhu basically malamai sun kasa shi gida biyu. Muna ji da kyau da kyau? Fiqhu malamai sun kasa shi gida nawa? Gida biyu. Na ɗaya fiqhul ibadat. Na biyu fiqhul mu'amalat. Fiqhul ibadat shine hukunce-hukunce waɗanda tsantsarsu su ne ibada, solli ibada ne tsakaninka da kai da Ubangijinka. Shine abin da ya shafi tsarki, abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, hajji, wannan ibada ce tsantsa. To don haka malamai in za su fara talifi na littafansu za su fara da wannan fiqhul ibada, dan shine wanda yake tsakaninka da Ubangijinka, wanda shine ibada tsantsa. Sai ɓangare na biyu wanda ake ce ma fiqhul mu'amalat. Shi fiqhul mu'amalat shi kuma yana da alaka da ibada ta Allah, sannan at the same time yana da alaka da third party. Shine abin da ya shafi aure, abin da ya shafi cinikayya, abin da ya shafi siyasa, abin da ya shafi tattalin arziki, abin da ya shafi noma. Duka wannan zaka ga akwai hakkin Allah a ciki, sannan at the same time akwai hakkin ɗan adam. Misali auratayya, Allah ce kai aure, amma at the same time aure is a contract tsakanin two parties, tsakanin namiji da mace. Ciniki hakkin Allah ne, ka saye da sayarwa, ba kamar sallah ba ne. Sallah babu hakkin kowa a ciki, daga kai sai Ubangijinka. Kana iya shigewa cikin ɗakin ka, ka rufe ɗaki, ka yi sallah ka ba wanda ya sani. Azumi kana azumi babu wanda ya sani kana azumi. Ka ba da sadaka babu wanda ya sani. Amma contract fa kana yin ta kai dai? Ba ka sai da sayarwa da ka sai ma kanka, ka sai dan ma kanka, ai hauka ce. Kun gane? To don haka wannan shi ake ce ma fiqhul mu'amalat, abin da ya shafi siyasa tsakanin gwamnatin musulunci da gwamnatin wanda ba ta musulunci ba, tsakanin shugaba da waɗanda suke bin shi. Kun ga duka wannan abu ne wanda third party akwai hakkin Allah, don Allah ya ce shugaba ya shugabanci mutane akan adalci. Su ma Allah ya gaya ma mabiyan shi su ma su yi mashi me biyayya. Kun ga akwai hakkin Allah na ya ce ai wannan, sannan akwai hakki na third party. Mun fahimci wannan? To don haka wannan shi ake ce ma fiqhul mu'amalat. To yanzu a wannan farkon littattafai da babuka da suke na wannan za mu fara da ikon Allah a fiqhu wanda ya shafi ibada. Ibada mafi girma, mafi daraja wadda take ita ce ginshiki, ita ce sallah. To amma kafin ka yi sallah akwai buƙatar ya zama kana da tsarki. Don idan ka yi ibada babu tsarki Allah baya so, ba ta yi ba ma cikin sharuɗan ibadar ka sallah akwai tsarki. Don haka za a fara da malamai suke farawa da babi na tsarki.
Babban abu da za a yi tsarki da shi shine ruwa. To sai a fara da babul miya. To kun je da malamai suke da abin ko? To don haka za mu ga haka malamai za su tafi, malam zai tafi da tsarin littafin shi. Don haka idan muka zo za mu fara da wannan babul miya da tsarki insha Allah har zuwa yadda tafiya ta yi sai tafiya. Don haka in Allah ya ja kwanan mu da iko, babban al'amari shine mu zama muna da dagewa da nacewa, mu zama serious ga karatunmu. Wannan shine zai sa ɗan ƙanƙanin lokaci zaka ga duk karatun da ake yi kana jin daɗin shi, ba a wuce ka ba. In ma an wuce ka, muna da wannan karatuttukan duka za a saka a social media, za a saka a YouTube insha Allah, za akwai shi a abin Instagram ne ko Telegram, akwai shi a Facebook, in kana so duka zaka samu. Insha Allah duk wanda ya bi wannan karatun daki-daki cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai san ilimin ibadar shi, zai zama ma malami da ikon Allah. Abinda wannan karatu ke so, ba ma karatu ba, komai da ka sani naci. Idza kunta fi amrin fa kun fi. In kana cikin al'amari ka zama cikin shi, kada ka wa abu shan ruwan tsuntsaye. Aka ce ilimi in ka bashi kanka gaba ɗaya sai ya baka kanshi gaba ɗaya. Amma yau ka zo gobe baka zo. Don haka muna so lallai wannan karatun ya zama karatu ne wanda muka ba seriousness. Duk yadda kake ganin level ɗinka, za ka amfana da wannan karatun. Saboda a majalisi na malamai na ilimi akwai kowa. Yanzu Imamu Malik akwai manyan malamai, akwai mutawassi, akwai na ƙasa. Wannan malamai da muke ji su Bin Baz, su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin, akwai kowa a ciki kuma kowa zai amfana. Fatar Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu ikon nacewa, ya ƙara mu da fahimta, ya sa mu da ikhlasi. A waɗanda suka ba da goyon baya da gudunmuwa a wannan karatu da sauran abin da Allah ya saka musu alkhairi. Ko da yaushe mu sa su addu'a, dukiyarsu ya Allah ka sa mata albarka, Allah ka ƙara rufa musu asiri, ka kiyaye musu iyalinsu, ka ɗaukaka su, ka biya musu buƙatocinsu na duniya da lahira. Waɗanda suke da niyyar za su yi ba su samu dama ba, ya Allah ka sani, Allah ka ba su ladan niyya, Allah ka ba su abin yi. Kamar da muka ce a wannan karatu mun samu wani ɗan uwa wanda ya ɗauki nauyin a jen wanda za a yi awa guda insha Allah. A fatan Allah ya bashi ikon nashi, ya ƙara ma dukiyar shi albarka da yawa. Haka mun samu waɗanda wanda ya ɗauki da zai ba da kuɗi wanda da su ne za mu.